Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da jikkatar mutane 64 sanadiyyar gobarar da ta faru lokacin da wata tankar mai ta fetur ke sauke man a gidan mai na Al-Ihsan da ke unguwar Sharaɗa a birnin Kano. Manajan gidan man na Al-Ihsan, Muhammad Ƙofar Nasarawa, ya bayyana yadda gobarar ta fara.
Karfe 2:10 mun fara discharge ɗin man, ƙarfe 4:05. To bayan mun fara, wajen ƙarfe 5 saura kwata sai wuta sai ta tashi. Da wuta ta tashi, mun kirawo, mun fara amfani da fire extinguishers ɗinmu. To sai muka ga sun ƙi yin aiki. Daga baya sai muka kira fire service. Allah ya saka musu da alkhairi bisa abubuwan da suka yi. Sun zo sun nuna ƙoƙarinsu. Kankace kwabo, Allah ya taimake mu sun kashe wannan wuta. Bisa ƙaddara da tsautsayi, wani ma'aikacinmu ya zo ya buɗe compartment ɗin man, sai wuta ta ƙara tashi. To a lokacin akwai mutane da suke tsaye a nan gurin, wasu suna ɗaukan bidiyo a waya, sai wutar sai ta yi amai haka sai ta same su. To suka yi kuma ƙoƙari na biyu, suka ƙara ɗaukar su suka kai su asibitin Murtala.
Ya kuma tabbatar da cewa hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta yi ƙoƙari sosai wajen ceto waɗanda gobarar ta shafa, kamar yadda shi ma manajan daraktan hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Alhaji Hassan Ahmad Muhammad, ya tabbatar tare da bayyana yadda suka samu irin matakan da suka ɗauka.
Mun turo motocinmu da ma'aikata guda biyu sun halarci daidai wannan gurin a ƙarfe 4:24. Sun samu tanka ce take sauke mai, sai ta kama da wuta. Mutanenmu sun yi iya ƙoƙarin su, zuwa ƙarfe 4:50 sun kashe wutan nan. Ana ɗan yayyafa wa tankin ruwa bisa al'ada domin ya yi sanyin da kowa zai samu lafiya.
Da ya ziyarci gidan man domin ganewa idanunsa yadda lamarin ya faru, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarni ga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano domin a tabbatar da ci gaba da lura da waɗanda ibtila'in ya shafa a kyauta.
Kuma Allah ya hana, ya kiyaye da faruwar irin wannan. Kuma waɗanda suka ji ciwo, Allah ya ba su sauƙi, Allah ya kawo musu sauƙi, kuma iyalansu Allah ya ba su haƙuri. Mu a ɓangarenmu na gwamnati, kamar yadda aka sani, duk abin da za a yi masu har su warke, mun ba da umarni a yi masu kyauta kuma a kula da su.
Sannan gwamnan ya umarci hukumar kashe gobara ta jihar Kano da su tabbatar da suna zagayawa gidajen man a faɗin jihar Kano tare da tabbatar da ana bin ƙa'idoji da ma'aikatan kariya, tare da ɗaukar tsatsauran mataki ga waɗanda ba su bi ƙa'idojin ba.
Saboda haka hakkin hukumar kashe gobara su zaga lallai duk gidan mai da ba shi da irin wannan na'ura, to kun san dama za a ci tararsa, kuma lallai sai wannan na'ura. Duk gidan man da aka samu wannan na'ura ba ta aiki, shi ma a ci tararsa, sannan kuma su gyara wannan na'ura domin ta yi aiki. Saboda haka kuma ma'aikata masu inda ake sai da mai, lallai fire service ta shirya wato wani tsari wanda za a koya masu ɗabi'u wanda za su hana gobara tashi, ko kuma gobara ta tashi, Allah ya sa dole ta tashi, to san yadda za su shawo kanta. Wannan ma yana muhimmanci. Amma mutum ya zo yana aiki a gidan mai awon igiya haka kawai daga gona ya shigo yana auna mai, bai san ka'idarsa ba, bai san komai ba, kawai daga bakin titi an ɗauko ka, ka zo ka shiga aikin mai.
Daga bisani ne gwamnan na jihar Kano ya ziyarci marasa lafiyar waɗanda aka kwantar da su a asibitin ƙwararru na Murtala da kuma asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke unguwar Nasarawa, inda a nan ne aka garzaya da marasa lafiyar bayan da gobarar ta afku. Daga nan Kano, Musbahu Bala ce da yan gurasa a labaran Standard Voice TV.